Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, barkamu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatun Alqur'ani mai girma da riwayoyinsa guda biyu. Riwayar farko ta Warshi Annafi' min tariq Lazraqa, riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta su insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu, ɓangaren tajwidi da kuma ƙira'o'i riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Warshi Annafi' min tariq Lazraqa bi tawassuti maddil badal daga bakin Aramma Abdurrahim Rislan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi' min tariq Lazraqa da muka saurara daga bakin Aramma Abdurrahim Rislan. Za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyyati daga bakin Aramma Samir Yaqub. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafsu an Asim min tariqi Shatibiyyati da muka saurara daga bakin Aramma Samir Yaqub. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari a wannan ayan, wato bayanin halin da kafirai suke na ganin cewa babu tashi alkiyama, suna nisantar da kansu daga tashi alkiyama, suna ganin kawai a rayuwar duniya idan an yi ta shi kenan, mutum ya mutu tashi ta ƙare kenan, babu wani tashin kiyama ko wani azaban kabari da sauransu. Allah yake cewa ya ƙuluna, suna cewa mata hadal wa'du, yaushe ne za a yi tashi alkiyama? Alwa'd a nan shine alkiyama da annabi ya kasance yana ba su labari, in kuntum sadiqin, in dai kun kasance masu gaskiya. Wannan ya ƙuluna mata hadal wa'du din, bil munasaba ta maimaitu guda shida ne a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan tana cikin wurare shidan nan da wannan ayan ta maimaitu a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimuna ko yakhassimun wa kha yakhsimuna fta sama ludu akhfi hulwa barrin. Tayyib, ma yanzuruna, babu abin da suke jira wato su kafirai, illa sayhatan wahidatan, face a tsawa ɗaya, wato busan ƙaho da za a yi, ana yi ta akhudhuhum wa hum yakhasimun, a lokacin wato za ta kama su, busa da za a yi za su shiga cikin ɗimuwa da firgita. Wa hum yakhasimun ko yakhisimun, mafi yawancinsu a wannan lokacin suna cikin shagalta na duniya. Shi yasa malamai suka ce busan da za a yi na ƙaho busa biyu ne, wasu suka ce busa uku. Kamar Alhafiz Ibn Kathir yana cikin wanda suka tafi akan hura ƙaho da za a yi wato uku ne. Na farko nafkhatul faz'i, shine Allah yake ba mu labari hura ƙahon da za a yi wanda gaba ɗayan halittu wato za su ɗimauce. Kamar yadda Alhafiz Ibn Kathir ya kawo tafsirinsa, za ka ga wasu na cikin masallatai, wasu suna cikin wurare irin gidan TV na ɗaukan karatuttuka, wasu suna cikin makarantu, wasu suna cikin jami'o'i, wasu suna ƙwallo, wasu suna kan jirgi, wasu kan motoci, wasu cikin kasuwanni. A lokacin an yi wannan busan, kowa zai ɗumauce ya shiga halin ƙaƙa. In ba sa sai ga wani na ganin laifin wani, sai wani ya kamar shi ya sanya shi ya ɗumauce, shi ma ɗin ya ga har wato halittu su fara rikici ya su ya su. Bayan wannan nafka ɗin alfaza, akwai nafka ta biyu, ita ce nafkatu sa'iqa. Nafkatu sa'iqa wanda Allah ya ba mu labari can cikin suratul Zumar: wa nufka fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. To wannan nafkha ɗin nafkhatul maut kenan, as-sa'iqa, wanda idan aka yi dukkan halittu za su mutu. Al-Hafiz Ibn Kathir yake cewa a lokacin da mala'ika Israfil zai yi wannan, zai busa ƙahon da ya ɗan ɗau lokaci haka yana wannan busan, sannan kowane halitta zai mutu. Ana idan kowane halitta ya mutu, can bayan wani lokaci sai a yi nafka ta uku, shine na tayar da halittu, sai a tafi wajen Ubangiji domin hisabi. Shine bayanin zai zo wani fi suri fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Fala yastati'una, saboda ɗimaucewa da mutane za su shiga ciki a wannan ranar ko wannan halin, babu wani wanda zai iya yin wasici, ko da yana da wasiya da zai yi ga ɗan uwansa ko ɗansa ko iyalansa, ba zai iya ba. Wala ila ahlihim yarji'un, kuma ba za su iya koma ma iyalansu ba, saboda halin kowa ɗimauce yake. Kowa ya sa Allah ya ba mu labari haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ranar tashi alkiyama kowane mutum ta kansa yake yi. Baba yana guje ma ɗansa, ɗansa yana guje ma mahaifinsa, yana guje ma mahaifiyansa, haka mata tana guje ma mijinta, miji yana guje ma matansa.
Shi yasa Annabi salawatullahi wasalamu alaihi, kamar yadda ya tabbata cikin sahihaini, yake cewa ya Fatima, yarsa kenan, ku aikata abubuwa masu kyawu, ni la ughni ko inni la ughni ankum min Allah shay'a, ba na iya amfana maku wani abu a wajen Allah subhanahu wataala, zuwa dai ƙarshen hadisin. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, kamar yadda muka yi bayanin shirye-shiryen da suka gabata. Wa nufiqa fi suri, wanda ita ce nafka ta uku kamar yadda Ibn Kathir ya tafi akai. Idan aka busa ƙaho na uku, fa idahum min al-ajdath, al-ajdath su ne kaburbura, suka ga sunan mutane suna bulbulowa daga kaburbura, ila rabbihim yansilun, suna tafiya. Annasl a nan shine tafiya wanda yake matsakaici haka, almashu shine a yansilun. A lokacin suna ana tara su, za su dinga tafiya, kowa yana fuskanta zuwa ga ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah can cikin suratul al-ma'arij ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum ila nusubin ko nasbin yufiduna khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. To wannan haka abin zai faru ranan lokacin tashi alqiyama. Qalu, a lokacin za su ce ya wailana, kai can mu, wai menene ya same mu? Man ba'athana min marqadina, menene ya tayar da mu daga wannan baccin da muke yi? Saboda su a ganin su wannan lokacin, tsawon lokacin da suka shiga ciki, wato suna ta yin bacci ne a ganin su fa kenan a cikin kaburburansu. Wato me ya tayar da su a cikin kaburburansu wannan dogon bacci da ya kwashe su, gashi kuma an ƙara tada su. Wannan ire-iren su mu'tazilawa da 'yan ƙur'aniyun, wato masu riko da zalla alƙur'ani, ba sa riko da sunna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunda duk wanda ya riƙe riko da Qur'ani ya bar sunna, ya hau kujerar naƙi na wato in bai hattara ba zai kai shi zuwa ga kafirci. Saboda duk wanda bai yarda da hadisi bai yarda da Qur'ani ba. Tunda Qur'ani ya ce dole ne a bi hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nas man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ga ayoyi dai nan da yawa: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafur wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah wa rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Zuwa dai ƙarshen ayoyi da Allah ya kawo. Tayyib. To saboda haka wanda suke inkarin azaban kabari, wannan shirme ne. Wannan aqida ce ta mu'tazilawa da sauransu dai, wanda asalin wanda suke ganin babu azaban kabari. Suna kafa hujja cikin irin wannan aya masu su kafa hujja, ai qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, za su ce menene ya tayar da su daga baccin nan, alama ai a kabarin ma bacci ake yi. Kaga kuma malaman tafsiri suka ce hatta tabi'ai ire-iren su Mujahid da su Al-Hasan al-Basri da su Qatada, ay yanamuna nawmatan qabla al-ba'th, a ɗan baccin da za su yi, wato lokacin da za a yi busa na farko ne kafin na biyu, lokacin da aka ɗauran kowa, wannan baccin da za su yi kafin menene a lokacin kafin wato tafiya wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba ana magana wanda suka mutu a yanzu ba. Wanda suka mutu yanzu, wanda ya gamdakatar ya yi dace da ayyuka mai kyau zai shiga cikin ni'ima, wanda kuma bai aiki mai kyau ba yana cikin azaban kabari. Shi yasa Qatada cewa zalika bainan nafkhataini falidhalika yaquluna man ba'athana min marqadina, fa idza qalu dhalika ajabahum al-mu'minun, qalahu ghayru wahidin min as-salaf. Sai hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Hadha, wato wannan shine abin da fa Ubangiji yayi mana alkawari. Wannan magana an yi saɓani wasu waye za su faɗi wannan ma wa'ada ar-rahman. Wasu malai suka ce mala'iku za su faɗi haka. Idan suka ce qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, mala'iku za su ba su raddi su ce hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Tunda lokacin da za a tada su tashi na nafkha thaniya, Hura ƙaho na biyu. Kun ga mun ce in aka tara su na ukun da za a yi busan ƙaho zuwa ne wajen me? Wajen hisabi. To lokacin da za a tara su zuwa wajen hisabi, za a ce masu hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Dama Allah ya alƙawari a tashin kiyama yana nan zuwa. To gashi kuma ya tabbata. Mala'iku sun ba ku me? Sun ba ku labari. Alaysa al-amru kadhalik?
Na'am, bala.
Tunda duka mala'iku, abin annabawa da manzannai suna ta bayani cewa akwai tashin kiyama. Wa sadaqa al-mursaluna, manzannai sun yi gaskiya akan abin da suka kasance suna faɗa muku. In kanat illa sayhatan wahida fa idha hum jami'un ladaina muhdarun. Wato tsawa ɗaya za a yi kawai, Allah ce sai ka ga su gabaki ɗaya an tattaro man su gabana, saboda za a tsaya gaban shi saboda hisabi. Fal yawma la tudlamu nafsun shay'an, a wannan dai rana wato babu wata rai da za a zalunce ta ko da da misqala zarra. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, kuma ba za a maku sakayya da komai face abin da kuka kasance kuna aikatawa na aiki. To saboda haka wannan daidai yake da faɗar Allah subhanahu wataala, fa inna ma hiya zajratun wahida fa idha hum bis-sahira. Hal ataka hadith Musa zuwa ƙarshe. Haka wa ma amru sa'ati illa kalamhil Basri aw huwa aqrab. Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi wa tadhunnuna illa labithtum illa qalila. To da dai zuwa dai ƙarshen ayoyin haka. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka wannan a dunkule kenan ma'anan waɗannan ayoyi da Allah ke cewa yaquluna mata hadha alwa'du. Ana akwai at-taqlil. At-taqlil mun yi bayani shi, ita ce ya mala karama wanda ake yin ta bainal fathi wa bainal imalati al-kubra. Mata hadha alwa'du. Malamai ahlul ada'i sun yi saɓani qurra'u wajen yin taqlili, wasu suna ganin shi yayi yawa, wasu kuma ba sa gani. Sheikh Al-Husari rahmatullahi ta'ala alai yana cikin waɗanda suke taklilin su kaɗan ne. Kaɗan in yana warshu, wato mata mata idan baka ankara sai ka kaman fata yake. Aka san haka Sheikh Abdul Basit da rahmatullahi ta'ala alai, shi kuma yana ganin dole a bayyanar da taklili sosai. Ina fatawa zai kullu ayat fi madrasatihi. Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin amma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhassimuna. Imam Warshi yana karanta da fatha ɗin kha, wa kha yaqsimuna ftah sama. Sama ramzi ne na al-Imam Nafi rahmatullahi ta'ala alai da Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri, da su da qurra'un su duka suna karanta ya khassimun da fata ɗin kha. Shi kuma Hafsu ya khissimun da kasra. Fala yastati'una tawsiyatan wala. Wannan idgham naqis ne, mun yi bayanin shirye-shiryen da suka gabata. Zance mafi inganci idgham naqis yana da haruffa guda biyu ne kacal, wawun da ya'un. Mimun da nunun ba sa cikin idghamu naqis, innama suna cikin idghamul kamil ne. Shine abin da aka rinjaya. Saboda haka a tajwidan da suka yaɗu a Najeriya da dama wasu wurare cewa al-idghamul kamil harufansa biyu ne, da lamun da ra'un, min rabbihim da min ladunhu. Haka ne, amma kamil harufansa huɗu ne, shine abin da muhaqqiqai suka rinjayar. Da mimun da nunun idghamin su shi ma kamil ne ba naqis ba. Sai dai alkamil inqasama ila qismain, alkamil bi gunna, sai alkamil bi ghairi gunna. In naqulu wannan adgamna nun fi nun sifatan wa dhatan. Haka min malja adgamna an-nun fil mim idghaman kamilan sifatan wa dhatan wa sifatan. Saboda haka alkamil lahu arba'atu huruf. Al-idgham al-kamil yana da harfa huɗu, lamun da ra'un da nunun da mimun. Sai dai lamun da ra'un za a ce al-idgham al-kamil ne bi ghairi gunna, sai mimun nunun shi kuma bi gunna. An gane ko? Su Sheikh Abdul Fattah al-Marsafi sun yi tahqiqin wannan hukuncin a littafan su Hidayatul Qari ila Tajwid Kalam al-Bari, wanda ya yi ƙoƙari sosai, duk da bai daɗe da rasuwa ba, amma ya yi ƙoƙarin tahrirar masail sosai, kawo maganganu na magabata da ma'asirai, wanda shi ya sa littafin ya yi girma, wanda ya kai shafi kusan 900 da wani abu.
Wanda duk ɗalibin Alƙur'ani ya kamata ya ɗauke shi ya ta iyo cikinsa har sai ya yi dabtin wato matsalolin da ke ciki.
Na'am.
Ya yi ƙoƙarin bin maganganu na mutaqaddimuna haka mutaakhiruna. Da ire-iren fadilatul Doktor Ayman Rushd Suwair, shi ma a shuruh nasa ya yi ƙoƙarin tahqiqul masail na tajwidiyya, komawa daga mutaqaddimuna su al-Imam al-Khaqani, awwal man kataba fi tajwid, ya zo baya bayan sa ire-iren su Abu Amr al-Dani, su Ibn al-Jazari, su Shatibi rahmatullahi ta'ala ala al-jami', da kuma wanda suka zo bayan su al-Imam as-Sakhawi da su Ibrahim as-Samannudi, Sheikh Ibrahim as-Samannudi, da dai al-Imam tibi da dai sauransu dai haka, wanda duka Sheikh Tawfiq Dumra yana da Farhatu Sa'id da ya rubuta, ya yi ƙoƙari ya kalato wasu littafai mutum na tajwidiyya, wanda nuskar farko ya kalato abin nan mutum guda 13, ya zo ya ƙare wajen 30 da wani abu, amma da wasu kuma ahkamu tajwidiyya muta'allika bi turuq, yani irin rasa'il na su Sheikh Amir Sayyid Uthman da Sheikh Tawfiq Nahas da dai sauransu akan Qasrul Munfasil min Tariqi Tayyiba na Hafsu kenan. Wannan duka ya yi ƙoƙari ya kakkawo haka a ciki, ya dunkule su a wuri ɗaya. Fala yastati'una tawsi, ina ne muke? In kanat illa sihatan ko?
فاليوم لا تظلم نفس شيئا.
Okay, wa hum yakhassin fala yastati'una tawsiyatan wala.
Na'am.
To shi yasa al-idgham naqis shi kuma harfan sa biyu ne, da wawun da ya'un.
Na'am.
Su ne kawai naqis din. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Wannan maddul ja'iz ne a wajen Hafsu, yana jan ta harka huɗu min tariqi Shatibiyya, Warshi kuma shida. Wa nufikha fi suri fa idha hum min al ajdathi ila rabbihim yansilun. Warshi na da naql a nan, fa idha hum min al ajdathi qalu ya waylana man ba'athana min marqadina. Wannan babu saktu a riwaya ta Warshi ana, Hafsu ne yake da saktu, wanda yake karatu da Warshi abin da aka so ya haɗe. Qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman. Wa saktatu Hafsin duna qat'in latifatun ala alif at-tanwin fi wajen bala wa fi nun marraqin wa marqadina wa lam barrana wal baquna la sakta musala, kamar yadda al-Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi ya faɗa. Hadha ma wa'ada ar-rahman, haka ake son nabara ta kasance, ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun, ba wa sadaqa, wa sadaqa al-mursalun. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdarun. Falyawma la tuzlamu. Wannan Warshi yana da taglib a nan, la tuzlamu, saboda an samu lamun ta zo da fatha, kuma shurutul at-taglid kamar ya ce wa ghallada Warshun fatha lamin lisadiha aw ta'i aw lidha'i qabla tanazzula idha fatihat aw sukkinat ka salatihim wa matlai aidan thumma dhalla wa yusala wa fi tala khulfun ma fisalan wa indama yusakkan waqfan wal mufakhamu fuddila zuwa ƙarshe. Tayyib, duk inda aka samu lamun ta zo da fatha gabanin ta ra'un ta zo ko ta'un ko sadun, to yana kaurara lamun, ko da a ce waɗannan harfan guda uku sun zo da fata ko da iskani. Salamun hiya hatta mato sakina, mato Allah yana kaurarawa. Haka salatihim, haka nan fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a, wannan linul mahmuz ne, Warshi yana jin sa huɗu ko shida. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu abin da muka faɗa albarka, ya sa ya zama na karɓe gare shi. Abin da muke kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum.